Mai ba da komai Rabbi khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci da ɗawa shugaba. Tsira aminci da ɗawa shugaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Kulafa'ur Rashidin na markaz ku duba, aiki na da'awa ba a kai yasu ba, duk inda muryarsu ba za ta kai ba. Abu Yasir Institute ta rarraba, Abu Yasir Institute ta kai gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kaman ga wasu can a baya fa basu ji ba, basu ma san me muke yi ba ina tunanin. Kamar fa tunani nake yi. Yawwa. Layin bayanan kuna ji? Kar ku damu, za ku ji. Malamin makaranta ne ni, murya za ta dinga ƙaruwa a hankali a hankali. An gane? Amma dai yanzu a farawa na san a hankali za ta dinga tashi. Amma za ta ƙaru, kar ku damu in Allah ya yarda. Bi izini ta'ala har wa'ancan 'yan can bayan can da suke surutu ma za su ji. In Allah ya yarda. So alhamdulillah, kamar yadda Malam Adamu ya gabatar, a taken lakcan mu shine illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kuma kamar yadda aka sani, taro ne na 'yan uwa iyaye mata, kamar yadda aka faɗa. Kuma da abin da ya kamata ya gabatar ya gabatar. Alhamdulillah, gaskiya da abu na farko ba malami bane ni, zan dai iya bakin ƙoƙari na na ga na sauke nauyin da aka ɗaura min na shi wannan topic ɗin da aka ban, illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, a wannan taron da kuke yi na daura. Kamar yadda ya faɗa, an san sunana da sauran da abubuwan da ya faɗa ya kamata ya riga ya faɗa. Gabatarwa. Hakika shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da maganin mata yana taimakawa wajen ruguza aure da rayuwar 'yan mata da zawarawa, wanda hakan yana kawo rashin ci gaba wajen gina ƙasa, addini, al'umma, tattalin arziki da kuma zaman lafiya. Wannan abu ne wanda yake sananne, kamar yadda muka sani, kamar yadda Bature ya ce, wai "Charity begin at home." So ta ina misali wanda bai da tarbiyya zai iya bada tarbiyya? Ta ina misali wanda take 'yar ƙwaya ko 'yar shaye-shaye misali za ta iya bada tarbiyya ko kuma za ta iya gina al'umma? So that is why a nan gaɓan nake maganan cewa tabbas abu ne wanda yake kawo cikas wani abin da ya shafi addini da kuma al'umma gaba ɗaya, tattalin arziki. Don daga ƙarshe yawanci abin da yake haifarwa shaye-shaye yana ruguza zaman lafiyan al'umma. So da za ka ga duk wasu manyan laifuffuka da ake yi, da wahala ka samu mutum yana cikin hayyacin shi ya je irin wa'annan abubuwan, sai lokacin da ya fita daga hayyacin shi. So dalilai da dama sun nuna cewa matan aure, 'yan mata zawarawa na shiga wannan harkar ta hanyar ƙawaye, mazajen aure da samari, sanannu da ɓoyayyu. Wannan haka yake, kowa ya sani. Da wahala a ce an haifi mace ko kuma an haifi mace wai a matsayin 'yar ƙwaya. A'a, yawanci ta irin wa'annan hanyoyin wasu suke faɗawa irin wa'annan hanyoyin. Ko dai ƙawaye, wasu za ka tarar mazajensu ne ma, wasu kuma ƙawaye. A makarantu, wajen biki, kasuwanni, wuraren shaƙatawa.
Kusan duk wani waje da zaka ga ana haɗuwa, zaka ga wa'annan masu harkar shaye-shayen, ko dai masu sha ko masu siyarwa, kullum burinsu shine ya za a yi su samar da sababbin kwastomomi. Suna da wannan burin ko da yaushe. So da majority zaka ga duk inda ka ga 'yar ƙwaya ko ɗan ƙwaya, ɗaya daga cikin abin da zaka gane shi shine za ga abokan shi su ma irin wannan ne. So kaga dole ko da yaushe ya dinga ƙoƙarin samun wasu abokan. Ina fata an fahimce ni. 'Yan shaye-shaye da masu saidawa a ko da yaushe suna ƙoƙarin amfani da ƙoƙarin sanin halin da mace take ciki. Ko da yaushe abin da suke ƙoƙarin yi shine, da wahala su zo su tunkare ki directly su ce miki kaza kaza, amma abin da suke ƙoƙari shine wani hali kike ciki. Halin da suka same ki kike ciki, da wannan halin za su yi amfani ta hanyar jawo hankalinki. Ba mamaki kin samu kanki a wani yanayi, misali na harkar aure, ƙila ga wanda kike so ba a son shi, ga wanda ake so. So kina cikin mummunan tashin hankali da damuwa, kina buƙatan guidance. Ba mamaki wannan abin ya ja miki wani conflict tsakaninki da iyayenki da 'yan uwanki. Ba mamaki kowa ma ya guje ki. So za su yi amfani da wannan damar. Ko a makarantu, lokacin da aka ce ana admission, kaga duk wanda ya shigo makaranta daman baka san kowa ba. Ƙila sai dai ko ba mamaki wanda kuka taho da shi daga secondary school, more especially higher institution, ƙila shi ka sani. Bai zama lallai in the first place ku fara haɗuwa ba. Ƙila ko da kun samu admission a university ɗaya ko ta higher institution, ba mamaki department ɗinka daban, nashi daban. So sukan yi amfani da wannan yanayin shi ma. Yanzu ka shigo makarantar ba wanda ka sani, baka san komai ba. Ina fata an fahimce ni. Akwai misalai da maybe idan lokaci ya bamu dama zan iya badawa akan wannan. A wurare daban-daban, a gaskiya muna buƙatar sanin illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin kare kanmu da kuma 'yan uwanmu, kuma wannan shine babban dalilin da yasa za mu gabatar da wannan lecture. Magana akan abin da ya shafi ƙwaya. Me ake nufi da ƙwaya? Idan aka ce ƙwaya, yawanci idan muka duba akwai magani, akwai kuma ƙwaya. Kuma yawanci ƙwayoyin nan magunguna ne, wanda za mu zo mu yi magana akan wannan. A taƙaice, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana ƙwaya a matsayin duk wani abu wanda idan aka sha zai canza kuzarin ɗan adam ko dabba. Duk wani abu wanda idan ka yi amfani da shi zai canza maka mood ɗinka. Ba mamaki ƙila kuzarinka yana da ƙarfi ya dawo low, ko kuma is low ya dawo high. Ina fata an fahimce ni. So WHO shine abin da suka yi defining abin da ake nufi da ƙwaya. Dabbobi ma ana ba su, misali dawakai da karnuka, duk ana ba su ƙwayoyi don su ƙara kuzari. That is why suka ce ɗan adam ko dabba. Ta wani ɓangare ƙwaya tana nufin duk wani abu na asali ko wanda aka sarrafa ake amfani da shi ta hanyar sha, shaƙa, zuƙa, allura ko shafawa a jiki domin canza kuzarin jikin ɗan adam ko launi ko yanayi. So duk wani abu wanda za ka yi amfani da shi, wanda wannan abun ko dai ya zama natural ko artificial, ko abu ne wanda yake natural ko kuma abu wanda aka yi processing ɗin shi. Ina fata an fahimce ni. Wanda mutum zai sha ko ya kanshi allura ko ya shaƙa ko ya shafa. Wanda kuma daga ƙarshe wannan abun zai kawo canji daga yanayin jikin shi. Ina fata an fahimce ni. So shi ma wannan abun ya zama ƙwaya. An gane? Magana akan shaye-shaye. Menene shaye-shaye? Shaye-shaye yana nufin sha, zuƙa, sansana, cusawa, shafawa ko allura da wani abu da zai rufe hankali ko canza halitta ta kowane irin sifa da hanya. Duk wani abu wanda za ka yi amfani da shi ya canza maka yanayinka ko kuma ya canza maka sifarka. Misali, a wannan zamanin da muke ciki, kun fi ni sani harkar supplements da kuma tabs, ko? Wannan supplement ɗin idan aka sha zai ƙara girman kaza, zai yi shaping kaza, zai yi waye kaza. Ga su nan barkatai. Wani kwalin ma za ka ga da China aka rubuta rubutun, amma an baka an ce ka sha sau uku ko sau huɗu. Shi wanda ya baka ko ina ya je koyi yaren China har ya gane haka, oho. Haka yawanci ake bin ku gidajenku ko makarantu ko a hanya, haka kuke siya. Suna nan barkatai, kun fi ni sani. Wanda ƙwaya ce. Saboda me? At the end of the day me zai faru? Abin da zai faru nan gaba za mu gani. Amfani da duk wani abu ta hanyar da bata dace ba ko za ta cutar da mutum, misali giya, taba wiwi da sauransu, maganin mata da sauransu, Shaye-shaye kuma yana nufin duk wani abu da mutum zai yi ko zai sha da sanin cewa wannan abun zai cutar da shi ko nakasa shi. Ina ga a ƙa'ida ta addini, duk wani abu wanda zai cutar da kai, ko da wannan abun halak ne, a ƙa'ida ta malamai da suka faɗa, ba malami bane ni, so wannan abun kai ya haramta a wajenka. Yau idan na sha man gyaɗa, kawai zan ji jiri yana ɗauka na, so nan man gyaɗan ya zama haram a wajenka, saboda kai jikinka bai karɓe shi ba. Saboda kowa da akwai yanayin irin jikin shi, kowa yana da irin yanayin jinin shi. So ko da na abun ba wai an yi shi bane purposely don ya zama ƙwaya, amma kai sai ya zama maka ƙwaya idan ka sha. So a ƙa'ida ta addini wannan abun ya haramta a kanka. Magana akan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yana nufin yin amfani da ƙwaya ba tare da izinin likita ba. Haka kawai na ji ina jin ciwon kai, kawai na je na sai magani na sha. Kawai na ji yau na tashi ina amai, ina gudawa da sauransu, kawai na ce a je a siyo min magani kaza in sha. So wannan kaga ƙwaya ce. Saboda me? A ƙa'idan magani, duk wani magani in dai aka ce wannan sunan shi magani, so a ƙa'ida ba ka shan shi ba tare da izinin likita ba, sai likita ya baka izini. Rashin sanin wannan ƙa'idan shi yasa mutane da yawa sun faɗa halaka. So da at the end of the day sai ka mai da kanka ɗan ƙwaya baka ma sani ba. Saboda mai ɗaya daga cikin illolin ƙwaya, kamar yadda zamu gani a nan gaba, akwai addiction. Ina fata an fahimce ni. Musamman ƙari a kan ƙa'idar da likita ya bada ya bayar. An ce ka sha guda biyu, kai kawai ka je ka sha huɗu. Majority idan muka kalli misali waɗanda suke siyan magunguna wanda suke asalin su magani ne suke mai da su ƙwaya, yawanci abin da yake faruwa kenan. Dosage ɗin suke canzawa. Kuma daman asali dai maganin na cuta kaza ne, su daman ba ma cuta a jikinsu. Amma za su zo su canza dosage ɗin, at the end of the day su samu abin da suke so don kai kansu ga halaka. Saye da shan magungunan mata ba tare da izinin likita ba ko ƙwararru domin canza halitta. Majority, kamar yadda na faɗa tun farko, maganin mata yanzu ya zama wani abu wanda yake common da ake siyar muku shi. Wanda kullum ni takaicin da nake a bibiya da nake na irin wannan abubuwan, wallahi malam zaka sha mamaki. Wani zaka ga a cikin roba yake, kawai 'yan ƙwayoyi ne, babu wani maganan ya za a sha shi, haka za a siyar miki. Ana ba mu labarin wata ta je siyan wani maganin mata, ta ce a bata na kaza na kaza, an gama an yi lissafin kuɗin, ko dubu nawa ne, ko 5,000 ne, kawai sai ta ce wannan kawai fake ne ma, kawai ba ta siya ba. A zayen abin da ake faɗa shi ne wancan ya haɗa mata wajen guda uku ne ake magana ko huɗu, 5,000. Wanda ta kai ta wajen ta ce mata gaskiya ita kawai ta ja ta gefe ta ce gaskiya wannan fa magungunan nashi ban yarda da su ba. Ya za a ce wannan magungunan 5,000, ke kin san ba abin da za su yi. To inda akwai dai wani wajen ki kai ni. Ta ce abin da za ki bari gobe zuwa jibi zan kira ki za mu je wani waje. Ta je ta haɗa baki da wata ri ta zo ta kwashe ta. Daga ƙarshe inda ta kai ta, maganin da aka bata yana ɗaya daga cikin wanda aka haɗa mata wajen guda huɗun can, aka ce mata 80,000 shi kaɗai. Ta ce yauwa kin ga wannan ai lafiya lau, ke daga ji kin san zai aiki. So wanda kwata-kwata misali muna da Islamic chemist, yanzu an samu ci gaba da masu maganin gargajiya wanda zaka ga gwamnati ta san da zaman su amma ba su lasisi. So kaga irin wannan ƙwararru ne, suna bincike ko da yaushe. Za su baka magani su ce wannan kaza, kuma me a cikin magungunan nan yawanci fa da zaka je ka lizimci natural abubuwa, fruits da sauransu, wallahi duk abin da kake buƙata zaka samu. Amma at the end of the day kun fi ni sanin illolin da suke haifarwa wanda za mu zo mu gan su nan gaba kaɗan. Ire-iren ƙwayoyi sun kashi guda uku ne. Akwai halattacciyar ƙwaya, wanda ita wannan halattacciyar ƙwaya ita ce muka fi sani da me medicine, wanda kawai normal gwamnati ta san da zamanta, an halatta ta, duk inda ka je chemist ko asibiti aka rubuta maka za a baka ita. Mun fi sanin ta a matsayin medicine. Sai kuma haramtacciyar ƙwaya, ita ce drug, wanda za su kansu yan drugs ɗin me suke cewa drugs, ai wannan ya zama ɗan drugs. Ba mamaki maganin da yake sha ƙila maganin hawan jini ne, ba mamaki tramol yake sha, wanda tramol asali magani ne, ba mamaki salbutamol yake sha, wanda magani ne na masu asma, amma me ya zama ɗan drugs saboda me yana shan maganin ba bisa ƙa'idar likita ba. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka maganin daga ƙarshe zai zo ya zama mai ƙwaya wanda ba zai iya rayuwa ba sai tare da wannan ƙwayar. Sai abu na ƙarshe shine ƙwaya ta al'ada.
Ƙwaya ta al'ada tana da babban matsala. Matsalar ta shine muna kiranta socially accepted drugs. Ita kawai kusan gwamnati da community kowa ya yarda da ita, kuma ƙwaya ce. Yanzu misali mu ɗauki gadagi. Ba inda ake zuwa a ce an je an yi kame wajen 'yan gadagi. Amma kowa ya san idan mutum ya sha gadagi me yake faruwa. Yanzu kamar shisha, ga ta nan ko ina sai da ita ake yi. Ba wani wanda zai je ya kama ka a ce wai yau ai ɗan shisha ne. Kawai an yarda da ita. Idan muka je kamar southern part of Nigeria, za mu gani yawanci irin su bommi, kamar a nan arewa irin su burkutu, su kuma can kudu irin su bom wannan palm wine, wanda babu wata doka da ta ce ka a saida ta ko kuma ka a sha ta. Ina fata an fahimce ni. Su wannan su muke kira, amma me in ka kalla a zahiri suna cutarwa. Yanzu kamar taba, ita ma haka, ba ruwan kowa daga in kana shan taba, ba wani kana ba wani ɗan sanda ko wani soja da zai kama ka. Haka giya. Ina fata an fahimce ni. Amma me ƙwayoyi ne kuma suna cutarwa kuma suna halakarwa. Ina fata an fahimce ni. Amma an zo ana cutar da mu ta wannan ɓangaren. Haka kuma maganin mata da kuka halatta a kanku. Dan ku kuka halatta a kanku. Wanda kuma ƙwayoyi ne tunda suna cutar da ku. Amma haka kuke ta'ammali da su. Abubuwan da suke kawo wannan shan ƙwaya. Dole idan ka ga ɗan ƙwaya akwai dalilan da suka sa ya saka kanshi a cikin wannan harkar shaye-shayen. Wanda hanyoyin suna da yawa. Hanya ta farko shine akwai ƙawaye na ƙuruciya. Abin da muke kira wannan mai sunan shi da turanci, ƙawaye na ƙuruciya, me kuke kira peer group? A peer group influence. An taso a ƙuruciya, saboda shi wannan abota ta ƙuruciya babban matsalar ta shine tana da daɗi. Aƙalla misali yanzu idan ka ɗauki maza, aƙalla yana relieving ɗinsu daga control ɗin iyaye. Idan ya zauna a gida aiken shi za a yi ta yi. Idan ya fita ya shiga cikin abokan shi fa shi kenan. Amma shi matsalar shi waje ne wanda yake is somehow democratic. Za ga a cikin wannan peer group ɗin sai ka samu a hakan akwai shugaba wanda in ya ce a yi kaza kawai za a yi, in ya ce a daina kaza kawai za a daina. Sannan one of the ticket na peer group shine idan Allah bai kiyaye ba, duk fa group ɗin da yaro ya samu kanshi haka fa zai tafi a cikin group ɗin. In group ne wanda suke ‘yan aje a kalli bal ne, shikenan. In dai bai kallon bal to ba zai ma taɓa iya zama a cikinsu ba. Haka idan kin samu kanki a group ne na masu karatun hadisan Kano, good and fine. In a masu kallon hadisan Daɗin Kowa ne da sauransu na Arewa TV, kai hadisan Arewa TV, nan za a zauna a ta kallon wannan hadisan Arewa TV. Idan a ‘yan a tafi makaranta ne, to za a tafi makaranta. Idan kuma Allah bai kiyaye ba, idan ‘yan ƙwaya ne, haka ba za ki je ki ci gaba da wannan shan ƙwaya. So wannan akwai wannan gaskiya. Yawanci na san mutanen da za ka ga wani zai gaya maka cewa ko wata za ta gaya maka ta fara ta'ammali da ƙwaya tun tana primary school. Wata za ta ce maka secondary school. Wata higher institution da ka yi tambaya abokai. Ina fata an fahimce ni. Sai abu na gaba, sa ido da kuma lura. Haka kawai ka ji a ranka wai ki dinga tambayan wance tana shan ƙwaya, tana kaza, wai me take ji ne? Wai me take ji? Ni ma dai bari dai in taɓa dai na ji wai me take ji. Wannan abun da yawa mutane ya kai su sun zama 'yan ƙwaya. Da yawa mutane har ba na son na ga mutum yana tambayan wai me ɗan ƙwaya yake ji. Ba ruwanka da abin da yake ji. Ko ma dai me yake ji, kai ka san akwai cutarwa. So kan ma ka taɓa tunani ko ka taɓa gangancin cewa bari ka gwada. Sai jahilci. Yawanci mu da muke nan ba za mu ce muna da wannan jahilcin ba. Sai kusanci da ƙwaya. Wannan akwai yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu. Saboda me? Duk inda ka kewaya shagunan mu, kemis ne waye, za ka ga inda ake sayar da ƙwaya ga su nan kawai a fili. Ba fata nake ba, abin mamaki ba ne. To, Allah dai ya kiyaye. Amma kun fi ni sani duk gidan biki da wani joint da ake haɗuwa na mata sai kin sami mai tallan maganin mata. Ok, a nan ma akwai? A na yi kamar wata ta ce nan ma an kawo. Eh? Eh? Akwai? To, ita ba likita ba. Ita ba ƙwararriya, haka kawai. Ƙila ma a kan hanya tana towa yanzu ta ga abin kawai ta siyo ta ce bari in je in gaya musu maganin kaza ne. Neman maza ko mata, yawanci masu wannan harkar da wahala ka raba su da shaye-shaye. Sai rashin tarbiyya. Rashin tarbiyya gaskiya shi ma yana taimakawa. Idan aka samu akasi daga gida, iyaye ba su tsaya sun ba 'ya'yansu tarbiyya yadda ya kamata ba.
So yaro zai fito waje ya nemi tarbiyya da kanshi. In ya fito wajen nan kuma sai inda Allah ya yi da shi. Sai al'umma. Al'ummar mu ta wannan zamanin ba irin al'umma ba ce ta da. Da al'umma a cure suke. Idan ɗan wane ya laifi ko ƴar wane ta yi laifi, wance za ta iya dukanta ko za ta iya dukan shi ba tare da uwan nan ta ɗaga mata ɗan yatsa ba. Amma yanzu idan kina son tashin hankali, za ki ga wata ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya, wallahi idan kika taɓa mata ƴa ko ɗa kin shiga uku. Har gida za ta iya zuwa gaban yaron nan ta ci mutuncinki. Ta yi miki sauƙi idan bata taho da ɗan sanda ko ɗan bijilanti ba. Ta miki mutunci. Wanda da al'umma ba haka ake ba. Da al'ummar mu ta Malam Bahaushe, kowa uba ne, kowa uwa ce. Yaro yana laifi ko yarinya tana laifi, wata za ta hukunta ta kuma wannan hukuncin ya yi. Duk lokacin da na samu kaina a irin wannan taron, ina ba da labarin wani mutum, Allah ya ji kanshi, ya rasu, Baba Isu. Har yau ba zan manta ba, lokacin da muka taso muna yara ƙuruciya. A dai unguwanmu da kai laifi wannan bawan Allah ya ganka, to gwamma mahaifinka ya ganka ko mahaifiyarka ta ganka, ya fi maka sauƙi. Saboda shi in dai ya ganka kusan triple punishment ne. Yes, na farko dai in ya ganka zai punishing ɗinka. Wallahi sai ya zane ka, in na duka ne sai ya zane ka. Abu na biyu, mahaifinka yana dawowa zai tare shi ya bashi labari. Kuma wallahi a lokacin, mu dai a lokacin ana ba mahaifinka labari zai ƙara maka. Sannan ya ce, "Baba Isu, kai ma ƙara mai." So that is why gwamma a ce mahaifinka ne ya ganka lafiya lau, ya ɗan mammare ka, ya hantare ka, an sauka lafiya. So amma al'ummar mu yanzu haka muke? Ba haka muke ba. So wannan abin yana taimaka yaro ya san cewa idan ya zo yana unguwa yana shan ƙwaya, ba uban da zai mai magana. So ya gama fin ƙarfin uban kowa. Daga nan ya gama da mahaifin shi shi ma. Amma yau ya san idan ya yi za a mai magana, zai ji tsoro. Rabuwar aure. Majority wannan rabuwar aure yana ɗaya daga cikin hanyar da take sa yawancin yara shaye-shaye. Kuma yawanci wannan rabuwar auren an fi samun matsala ta ɓangaren ku iyaye mata. Ai ba ɗana ba ne, ba ‘yata ba ce, ‘yar kishiyata ce, an ma saki uwarta. So ba abin da ya dame ni da tarbiyyarta, gwamma ma ta lalace. Ba za a ba da abinci ba, yaro tsangwama, yaro waye, ba lokaci, ina da scenarios da yawa da zan iya ba da misali. Akwai yaron da na sani 'yan Kaduna ne, Allah ya sa ba zan kama suna ba a duk misalan da zan baku. Mai ayar Qur'ani ta ce mana, "Qu anfusakum ko wa ahlikum nara." So ai dole dai ko kin ƙi ko kin so, ɗan mijinki dole ɗanki ne. In ya lalace zai iya shafan ‘ya'yanki. Kuma in mu ne yau ba mu ne gobe ba, wa ya san gawar fari? Ba mamaki wannan ‘yar ko ɗan maybe ki riga shi rasuwa ko ki riga ta rasuwa, ƙila ita za ta zo ta tallafi ‘ya'yanki. So baki ba ta tarbiyya mai kyau ba ko baki ba shi tarbiyya mai kyau ba, kin bari ya lalace, wa zai tarbiyyanci naki idan sun taso? Babu. Ina fata an fahimce ni. Sai abu na gaba shine siyasa da 'yan siyasa. Wannan shi ma abu ne sananne, mun sani. Duk inda za a je rally na siyasa sai an nemo 'yan ƙwaya, sai an nemo 'yan daba. An ba su sun sha sun yi makis. Sai rashin aikin yi. So da yawa matasanmu maza da mata, rashin aikin yi yakan jefa su wannan shaye-shayen. So da mutum ya gama makaranta yana lissafin ya yi firamare. A'a, ban san me ya faru ba. Au, wuta ce ta ɗauke? Na ga nan bulb ɗin. To. Yau ai shine a duba dai. Ga wancan, tambayan mana shi me yasa wutar mu ta ɗauke. Amma kaman ta dawo. Ba ta dawo ba. Ok, NEPA aka kawo. So, labarin da nake so na bamu, akwai yaran da na sani 'yan Kaduna ne. Labarin yana da tsawo amma bari in shortening ɗin shi. An saki mahaifiyarsu. Kishiyar uwarsu kullum gallaba musu azaba take, ta kai matsayin da ta daina ba su abinci. A labarin shi da yake ban, tashin farko yaron nan da shi da ƙanin shi, ya ce min kasuwa yake zuwa inda ake 'yan awo. Haka yake tsinto, yake sharo irin su gyaɗa, su aya, ya zo ya kawo su ci da ƙanin shi.
Ya ce satar da ya fara yi ta farko, ya ce wallahi uwar shi ya fara yi wa satan 500. Ya je gidanta bata nan, kawai ga 500 ya ɗauka, ya je suka ci abinci da shi da ƙanin shi. Daga nan ya fara gane ashe idan dai zai dinga sata, zai dinga samun abin da zai ci abinci. Ya ce min the next sata da ya shine a kasuwa ya ɗauki wayar wani mutum. The next sata da ya shine a gidansu ya ɗauke wayar ita wannan kishiyar babar tasu. Kafin a kama shi ya je ya sai da wayar, ya sai da wayar, kuɗin ya ɗauka ya kai wata mai abinci kawai ta yi lissafi na adadin ranar da kuɗin zai ƙare, kullum za su dinga zuwa suna cin abinci. So daga ƙarshe aka zo aka yi tracing, aka kama shi. Lokacin da aka kama shi, aka kai shi police station. Directly ya gaya musu cewa yes, ya saci, shi ya saci waya, bai ɓoye ba, kuma ga abin da ya da ita, bai ɓoye ba. Aka zo dai aka yi abin da za a yi, mahaifiyarsa ta mai faɗa. Daga ne ya ci gaba da wannan satan. Daga ƙarshe mahaifiyar shi ta mai faɗa sosai, ya daina wannan satan. So at the end, abin da ya faru, ya daina sata, ya ɗan fara harkar gwangwan, ya koma makaranta. Wata rana yana dawowa gida, yana shigowa ko ya ji an kulle ƙofa. Ana kulle ƙofa, the next aka ƙwanƙwasa aka buɗe, kawai ga 'yan sanda sun kama shi. Aka ce ai shi ne, sai police station. Aka je wai ana cajin shi da ya saci wannan wasu wunduna ne da mahaifinsu ya siyo ya aje a gidan, bai riga ya yi amfani da su ba, ya sata. Ya ce shi ba shi ya sata ba. DPO ya zo, duk aka gama case. DPO ya ce tabbas shi fa inda ya sata ba bai taɓa, ba taɓa kashi station ɗin nan ya yi sata ya ɓoye ba. Aka ƙi yadda, aka yi treatment ɗin shi bad. Tun daga wannan lokacin hankalin shi ya tashi, ya fita yanayin shi. Ya ce min a wannan ranar ba zai manta ba, wuni ya yi washe gari bayan an sake shi yana kuka. Ya ce a the end of the day kawai ya samu kanshi ya zo wucewa wajen wasu 'yan wiwi suna shaye-shayen su, ya tsaya a nan. Ya tsaya nan, wani ya zo ya ce, "Kai baba, ya lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau." "Ya naga kana kuka, ko kolo ka sha ne ko me ka sha?" Ya ce ba abin da ya sha. Ya ce, "To ɗana, wannan zaka daina kukan." That's the beginning. Wanda kaga kishiyar uwa ita ta ja mai wannan bala'in. So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu especially mata. Dan ba ɗana bane kaza kaza. A rashin aikin yi sai neman mafita. Kamar wancan yaron, kaga kishiyar uwa ta ja mai a neman mafita ya je samu kanshi a wannan. Sai taba sigari. Majority wanda suke shan wiwi za ga daga taba sigari suka fara. Kuma ita kanta illa ce. Ni ban taɓa ganin abin da yawanci idan na kalli mai ta'ammali da ita ba sai in ce wai shi wannan mahaukacin ina ne. Categorically fa a kwalinta an gaya maka illarta. An ce za ka mutu da ƙuruciyarka. Ko? An ce tana ɓata huhu. Ministry of Health ta yi declaring cewa is dangerous to your health, amma ka ɗauka kana ta'ammali da wannan abu. So za mu zo wani karin magana wanda ya daidai da irin wannan abun. Sai maganin mata. All this. Ƙarin girman wasu sassan jiki, zubar da ciki, hana ɗaukar ciki da sauransu. Ba fa asibiti fa mace fa ta je ba fa. Kawai tana zaune a gida, kawai likita za ta zo ta same ta. Ni ban taɓa ganin likitanci ma mai arha irin wannan ba. Kana zaune za a zo a same ki. "Wallahi kin ga kaza kaza ne yake damuna. Ni gaba ɗaya na rasa ya to ga wannan. Sha 2 da safe, 1 da rana, 3 da daddare. In Allah yadda baki da matsala. A lokacin da zaki kwanta bacci daidai lokaci kaza kawai ki sha shi, an gama." Wannan wani irin abun nan ne? While in ka je asibiti fa duk wa'annan matsalolin na mata kana da abin da ake kira gynec doctor. Zai tattauna da kai. In abu ya kamata ya maka gwaji, zai maka gwaji. Ba abin da nake takaici irin magungunan da ake yi wa mata na abin da ya shafi wannan ƙin ɗaukan ciki. Da yawa idan ka je, yawanci wasu kafin ma a basu ko a yi musu sai an gaya musu illar shi. Amma a haka za ka ga mace ta ce ta yarda a bata allurar wannan hana ɗaukan ciki ko tabs ko wanda kuke sa a nan, me sunan shi, ga su nan barkatai. Shan maganin mata ko muke magana, na riga na yi maganar na farkon. Dan na biyu, domin kece raini ko su burge mutane ko kuma gudun tsufa. Da yawa wasu suna ta'ammali da wannan supplement ɗin ne da sauransu kawai don kawai na kowa. Da kin shiga cikin ƙawaye a ce, "Kai, kin ga yadda kike shining kuwa?" Ce, "Alhamdulillah, wannan supplement ɗin yayi." Wance ya naga kazanki ya koma kaza? Kawai a kece raini. Ko ki burge mutane, to za ki burge? Ko gudun tsufa, tsufan nan dai dole sai an yi shi. Ko daga ƙarshe mutuwa ce dai muke jin tsoro, dole sai mun mutu.
So why not ba za ka tsaya yadda Allah ya yi ka natural ba? Kuma duk wannan abubuwan, idan ma kana so ya su fito yadda ya kamata, akwai abubuwan da suke natural abubuwa wanda za ka yi amfani da su ba tare da wani matsala sun maka illa ba. Ko kuma a ka je ka gynae ɗin na gaske baka shawarwari. Ina fata an fahimce ni. Miyagun ƙwayoyi da mata suke amfani da su da kuma illolinsu. Na farko akwai ƙwaya, wanda yawanci su ne muke ce musu tablets. Asalinsu magunguna ne wanda ake amfani da su ga marasa lafiya, amma mata 'yan shaye-shaye suke amfani da su wajen shaye-shaye, irin su Rohypnol, roci, wanda wannan maganin hawan jini ne. Majority mata suna amfani da wannan sosai. Akwai irin su salbutamol, wannan maganin masu asma ne. Akwai irin su wannan tramol, akwai diazepam, soso, ga Exol, wannan ita ce ake kiranta yafar, wanda wannan maganin fa mahaukata ne. Shi ana ba shi don ya samu hankali, kai kuma kana sha don ka haukace. Why? Wani irin shashanci ne, wani irin tashi hankali ne wannan? Eh, tablet, ga supplement da sauransu, wanda su yanzu na gama bayaninsu. Sai illolinsu. Abu na farko, sukan jawo musu gumi, rashin ɗanɗano, rashin haƙuri, surutai, firgici, rashin yadda, tsarguwa, kashe sha'awa, nakasa, rikita al'ada, zubar da ciki, hauka, daga ƙarshe mutuwa. Musamman supplement, na yi maganan shi. Da yawa za ka ga yana rikita musu al'ada, mace ta zama continuously tana zubar da jini. Akan me? Akan kawai neman suna ko burge wani ko burge wasu. Lafiya ita ce fa komai fa. In fa baka da ita fa, kawai baka da ita. Duk abin da ake yi, in dai baka da lafiya, kawai sai dai ka ji labari. Yanzu nan da muka iya zuwa nan, ai duk lafiya ce ta kawo mu. Wanda bai da lafiya, me zai kawo shi? Ina fata an fahimce ni. Sannan yawanci magungunan nan suna kashe sha'awa. Kullum ina faɗa idan na samu kaina a irin wannan wuraren. Magani ɗaya ne na 'yan shaye-shaye wanda ni dai na sani wanda yake tayar da sha'awa ko kuma yake taimakawa wajen sha'awa. That is why duk wanda ya san mutum wanda yake ɗan ƙwaya, ko ku yanzu a individual ɗinku za ku iya tunanin wa kuka, dole za ku tunano wanda kuka sani ɗan ƙwaya ne, yanzu shekarar shi nawa har yau bai yi aure ba. In kuma ya yi auren, za ka samu takura mai aka yi, ba wai a san ran shi ba. Sannan idan an yi auren ma matar ya barta ta iya zama, to cikin biyu ɗaya: ko dai ta zama mai haƙurin da za a dinga buga misali da ita, ko kuma ta zama 'yar ƙwaya kamar shi. Amma in dai ba haka ba, da wahala a zauna lafiya. Sai ƙwaya ta ruwa, syrup. Ita ma ana mata suna yawan ta'ammali da syrup, saboda abu ne wanda mai ba hayaƙi ba ne za a kunna, ballantana ka ji warin shi ko wani abu. Wanda majority syrup ɗin nan mun sani maganin tari ne na yara. Ce yawancin wannan ƙwayoyin syrup asalinsu magunguna ne da ake amfani da su domin warkar da cuta, musamman ga yara ƙanana, amma mata suka mai da su abin sha a yi maye, irin su codeine, totalin da sauransu. Wanda yawanci dosage ɗin kawai ake canzawa, kuma asali daman ba naka ba ne, an yi ne don ƙananan yara. Amma mace za ta je ta sha ta yi mankas. Illolinsu, haƙiƙa suna da illoli da dama. Taɓa ƙwaƙwalwa. Saboda me? Ka lura da kyau, duk wani abu wanda yake maganin yara, musamman na tari, yawanci za ka samu yana sa kasala, yana sa bacci. So duk abin da kuma zai tampering da baccinka, sai ya taɓa ƙwaƙwalwarka. So da tunanin ƙwaƙwalwa ake canzawa. So kuma misali in za a ba mutum, ai dole sai an tabbatar da an gwada ƙwaƙwalwar shi. A asibiti za a ba yaro, za ga har geji ake da shi, ko 1.1, 2, waye haka za a ce miki a ba shi so uku ko so kaza. So amma fa za ka samu masu son irin wannan syrup ɗin, wani a lokaci ɗaya zai iya sha maka guda biyar, just at a time. Suna sa kasala, lalata huhu, so dama abu ne wanda ya shafi tari, zuciya, kashe sha'awa da sauransu. Sai allura. Majority na ga ɗan allura ina tausaya musu, so da wani zaka ga daga ƙarshe ya gama kashe gaba ɗaya jijiyoyin jikin shi, inda ma zai yi allura sai ya nema, da ƙyar yake samu. Wani zaka ga an yanke mai ƙafa, wani an yanke mai hannu as a result of allura. Wanda ita ma kuma alluran nan asalinta dai magani ce.
Amma me ake amfani da su a mai da su miyagun ƙwayoyi. Muka ce ita ma allura asalinta magani ce, amma suke amfani da ita a matsayin ƙwaya, wanda suke yi wa kansu a gaɓoɓin jikinsu, misalin su Fortwin, diazepam, primethadone da sauransu, wanda duk wa'annan magunguna ne. Akwai wanda in za a yi mutum operation ake mai ita, kamar CS da yawanci yanzu aka mai da shi kamar ado. Ina tausaya musu. Yes, yanzu kawai ya zama ƙauyanci ne ma ki haihu da kanki, kawai ki je a yi miki CS shine wayewa. To Allah ya kiyaye. Shi Ubangiji da ya halicce ki ya san yadda ya halicce ki, kuma za ki iya haihuwar ki lafiya lau naturally. Amma wanda misali lalura ce ta kai a mata CS, wannan lalura ce. So shi ma ya kamata mu kiyaye. Abin da yasa nake kawo wannan, akwai client ɗinmu da na sani, mace ce, nurse ce. Ta samu kanta ne a matsayin ƴar ƙwaya daga CS da aka yi mata. Tambayar da na fara mata shine, CS ɗin asali da za a yi miki recommendation ne na likita ya ba da cewa ba za ki haihuwa da kanki ba? Ta ce a'a, ai ka san yanzu malam shi ake yayi. Ta ce kuma ni nurse ce. Wallahi daga zuwa a yi mata wannan CS ɗin, suka yi mata wannan Fortwin ɗin, ta ji daɗin ta. That's the beginning. Ta zo ta zauna a nan Rahab. Shi kenan. Na farko dama ita ma'aikaciyar lafiya ce, ba wanda zai hana ta idan ta je siya, za a bata. Shi kenan, daga nan kawai ta dinga kawai daga jin daɗin ta. Shi yasa magana can da na gaya muku ta farko, kada ka saki zuciyarka ta dinga gaya ma wai mai ɗan ƙwaya yake ji. Kawai ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da wannan. Kamar yadda malamai kullum suke mana maganan cewa kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ka ya dinga gaya maka wai shi Allah nan yana ina ne, wai waye shi. To haka shi ma akan wannan harkar allura, illolinta tana allura tana da illa matuƙa. Takan kashe ido. So da yawa tana kashe musu ido, saboda abu ne wanda ya shafi jijiya. Ita kuma jijiya link ne, wannan ta haɗu da wannan, wannan ta, daga ƙarshe za ka je ka samu suna da wani waje wanda gaba ɗaya an haɗu. Jijiyoyin jiki, tana taɓa ƙwaƙwalwa, tana sa kasala, tana jawo cutar HIV. Yes, so dalili ko shine duk inda ɗan allura yake, da wahala ka rasa shi da sirinjin shagugu. So idan yawa kanshi, idan suna tare da wani, a da Allah ban aro ni ma ne, ba wata matsala, zai bashi. Maybe tana da ƙwayar HIV, kin bata ta yi, kin sa aljihu, an jima ke ma kin ɗauko kin yi, shikenan. So da yawo suke da ita ko da yaushe. So tana kashe, tana sa kuma kansa, tana kashe gaɓoɓi. So da yawa za ka ga mutum yakan fita hayyacin shi ɗan allura. So da wannan sirinjin kullum ba sterilizing ɗin shi ake ba, kawai amfani ake da shi continuously. Daga ƙarshe sai a je a samu wani ciwon a zo a ɗaura, kaga kansa kuma ta zo ta faru. Sai sauran miyagun ƙwayoyi, wanda daman su wa'annan ƙwayoyi ne wanda asalinsu ba wai magani ba ne, su dama an sarrafa su ne kawai don su zama ƙwaya, wanda yawanci 'yan ƙwaya suna amfani da shi, kamar tabar wiwi. Even though wiwi kawai mun santa ne a asalin ƙwaya, amma tana da abu, tana da amfani. Kamar yadda misali yas'alunaka anil khamr wal maisir ko qul fihima wa manafi'u linnasi, amma me wa ismuhuma akbar min nafi. So kaga wiwi misali tantagarya da mai kowa ya san ita ƙwaya ce, amma tana da amfani. Ɗaya daga cikin amfaninta misali, ana amfani da ita wajen man gashi. Na san a baya irin su apple ɗin nan man gashi akwai masu kyan ma za ka dinga ganin wiwi ɗin ma a ciki a zahiri. Ina fata an fahimce ni. To amma me kafa ka manta, wannan fa kamfanin fa gwamnati ta yarda da shi, sai da aka je aka yi bincike aka yi komai kafin ya ba mutum ya fara, mace ta fara shafa a gashinta, sai da aka tabbatar wannan wiwin ba za ta yi mata illa ba. Kawai ɓangaren amfanin ƙara mata kyan gashi kawai shine abin da za ta yi mata. Ina fata an fahimce ni. So wiwi tana da wannan. Sannan yanzu idan ka ɗauki sojoji, a dokar duniya duk inda soja yake ba dokar shan wiwi a kan shi. So da ɗaya daga cikin amfanin wiwi shine in dai ka sha ta ka ci abinci, tana taimakawa abincin a jikinka ta sarrafa, ya sarrafa, jikinka ya sarrafa shi yadda ya kamata, kowanne ya je inda ya kamata ba tare da ya cutar da kai ba. Amma idan ka kalli sojan Najeriya, in ban da wanda ya zama addict ɗan ƙwayan gaske, ba ka taɓa cewa yana shan wiwi ba. So da a dokar soja kuma, a ƙa'idar dokar soja yau idan ya salary dole sai ya sai ƙwai ya sai nama. A bariki yana ɗaya daga cikin dokar su, yau matar soja da za ta kai ƙaran shi wajen kwamandan ta ce wannan watan bai sai mana ƙwai ba, bai sai mana nama ba, dokar ita ce a seizing ɗin ATM ɗin shi a bata.
A ce ku ci gaba da siyan ƙwai da nama kuna ci, shi ya je ta lalacewa. Ina fata an fahimce ni. So tana da wannan amfanin. Akwai wani client ɗinmu da na sani, lokacin da ya ce min yana shan wiwi, cewa ne kai ƙarya kake, baka shan wiwi. Ɗan unguwan nan ne. Ce mai ne ƙarya kake, baka shan wiwi. Ya ce wallahi malam ina shan wiwi. Ya ce me yasa ka ce baka sha? Na ce saboda jikinka bai nuna ba, saboda na san ita wiwi yawanci ƴan wiwi za ka same su ramammu. So da yawanci musamman yaran 'ya'yan talaka sun fi shan wannan wiwi ɗin. Mutum ya sha ta cikin shi ya rarake ya je gida, tuwon ma da zai ci babu, garin kwakin da zai sha babu. Saboda haka tun da kwa babu wannan abincin da zai taimaka ta aiki a jikin mutum, so daga ƙarshe me dole jinin jikinka za ta ci gaba da tsotsa, ta matso can, ta matso can, kafin ka ce mai mutum ya rame. So na san lokacin da nake mai wannan magana ya ce min wallahi malam ina sha. Ya ce bari in gaya maka sirrin da na gane na wiwi. Na ce ina jin ka, har sirri ma take da shi? Ya ce sosai kuwa malam. Ya ce wallahi duk lokacin da na sha wiwi, ya ce wallahi Flavour nake tafiya. Mun san Flavors yana nan Gadon Ƙaya. Ya ce wallahi na je Flavors, ya ce wallahi plate uku, biyu haka nake sa a kawo min. Na ce kuma duka cinye? Ya ce a to ai malam ka san in dai ka sha ta sai ka ji yunwa. Ya ce shi yasa ka ganni nan lafiya lau tsaf, in dai ba ce maka ne ina sha ba ka taɓa ganewa ba. To kaga shi yana da kuɗi. So akwai wiwi, akwai crack, akwai ice, akwai kush, akwai cocaine. Wannan duka ƙwayoyi ne masu zaman kansu. Majority wannan ice ɗin, 'yan yahoo, da wahala ka samu ɗan yahoo baya shan wannan ice. Ita ko kush, tsoron da nake ji da kush shine, aya tana ce mana ko ayuhibbu ahadukum ko an ya'kula lahma akhihi maitan fakaritum. To 'yan wiwi fa suna cin naman mutum ba su sani ba, dan ba su sani ba. Suna cin naman mutum ba su sani ba. Yawwa, wannan kush ɗin asali wiwi ce wanda ta samo asali daga wannan Sierra Leone, kuma abu biyar ake haɗawa a yi da ita. Kuma duka abu biyar ɗin nan, duka abu biyar ɗin nan babu wani mai sauƙi a ciki.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin addini cikin sauƙi.
Abu Yasir Institute.
Domin kyautata rayuwarmu ta yau da kullum.
Abu Yasir Institute.
Domin inganta al'amuranmu.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin ilimi kyauta.
Abu Yasir Institute.
Domin fito da na cikin duhu izuwa haske.
Abu Yasir Institute.
Domin mu kasance cikin aminci da mu da iyalanmu baki ɗaya.
Abu Yasir Institute.
Domin nishaɗantar da mu da iyalanmu.
Abu Yasir Institute. Knowledge and Development for
Samar da ilimi da kuma ci gaba domin al'umma.
Abu Yasir Online Institute.